Ita ka karkata gare ta, e to ana so shi kuma a babin adalci ka bayyana mecece tashi hujjar. Ko kun fahimta jama'a? Wannan yana daga abin da Baban Tine yayi ya zalunci kanshi a zaman da yayi don ya goyi bayan sarki akan haka. In ya tabbata shi malami ne kamar yadda yake faɗi, a daidai lokacin da shi ya ce ya san daga cikin waɗanda malaman fiƙihu sun amintu a sallar Juma'a kafin hantsi, shikenan, ashe su Albani ba su suka ƙirƙiro ba. A sai ce wannan abin akwai shi, ba wani abu. Amma wannan fitina ce, wannan neman jawo rikici ne, wannan kaza, sai ya ƙoƙarin rugurguza fatoyin su Imamu Ahmad da hadisan da su Imamu Ishaq da sauransu. Me yasa? Saboda kawai yana da bakar gaba da da'awar salafiya da su Albani suke akai. Wannan shine abin da muke suka. Shi yasa mu kuka ga muna da sauƙin al'amari, amma ana fassara mu da zafi. Shine mu mun riƙe ra'ayinmu, amma mu ba mu hana kowa ya bi nashi ra'ayin ba. Amma baka isa ba kuma ka ce sai mu bar namu ra'ayin saboda kai, kuma ka ce in ba mu bari ba ba za a zauna lafiya ba. To sai a ce muna da tsauri, sai mu ce kai kafi mu tsauri, saboda kai bayan ka riƙe naka da tsaurin tsiya kuma ka ce dole sai wani ya bar nashi, to wa ya fi tsauri, mu da kai? Mu yanzu duk limaman garin nan shekaru 30 da ta wuce na Izala muna bin su sallah, amma kaf ɗinsu suna sakin hannu a sallah ne tun a wancan lokacin. Har yanzu akwai waɗanda sakin hannu suke a sallah, amma muna bin su. Amma ba su da hadisi ko ƙwaya ɗaya daga Annabi cewa a saki hannu a sallah. Mu mun san haka, kuma a shekarun nan dukkan su ka kewaye su, ka ambaci sunana, har zauren gidansu na je, ba wanda ya iya kawo min hadisi a cikin shekarun nan 30, sai dai ya kawo maganganu da abubuwa na son zuciya. Amma duk da haka za mu bi su sallah. Amma in suka miƙe cikin jama'a fa, sai su ce waɗannan sun tsananta, sun kuntata wa mutane sun a'a, ku ne kuka tsananta. Baka da dalili kana yin abu, kuma ka ce wanda yake da dalili ya bari ya dawo naka. Saboda haka a manhaji na ilimi, Ɗan Fodiyo ya bayyana wannan a cikin littattafan shi. Idan kai ka gamsu akan kaza da dalilanka, to ka riƙe waɗannan abin. To duk wanda kake so ya bar nashi ko, Ɗan Fodiyo ya ce sai dai nasiha da irshadi, amma ba tankwarawa da ƙarfin tsiya ba. Amma su Baban Tuna suna zaune, wai sarki yana cewa wai ga 'yan sanda nan, da sai su ce a 'yan sanda a bar mu, mu malamai mu zauna mu tattauna mana. Kuma in ba dan 'yan iska ba ne, me ya hana su su zo nan Darul Hadisi su zo mu tattauna nan? Mu 'ya'yansu ne, mu kannansu ne, mu almajiransu ne, su zo mu tattauna mana. Me yasa sai sun fake da sarki dan a hana mu magana, su a ba su su yi magana? Dan haka da Sani Yakubu shugaban Izala, da shi da ainihin Baban Tina, in sun cika malamai, muna gayyatar su 24 hours nan da ran da Allah zai ɗauki ranmu su zo, ko bacci muke su taso su zo, za a tattauna. Su zo a tattauna in dai su malamai ne, ba sai sun fake da sarki ba. Mu yanzu da'awar mu ba mu fake da wani mai mulki don ya karfafi da'awar mu ba. Mun shirya duk abin da ka ji mun faɗa, ka taho kai tsaye ka zo za mu tattauna da kai. Mun shirya, ba ma neman sai wani ya sa bindiga za mu yi maka barazana. A'a, da ilimi da kanka za a zaunar da kai. Abin da muka faɗa gashi, kai kuma me abin da ka faɗa? Saboda haka zindiƙai daga cikin malamai irin su Sani Yakubu da irin su Baban Tine su ne suke tsayawa a bayan sarakuna don su kare ra'ayinsu. Wa hal afsada dina illa muluku wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka kashe addini sai miyagun malamai da masu mulki miyagu da kuma jahilai da ke son bautar Allah da jahilci. Don haka Darul Hadisi Salafiya an kafa ta ne don ilimi, kuma kana da 'yancin duk abin da ka ji labari ka nuko gari ka taho, ba wanda zai dake ka, ba wanda zai zage ka. Ka zo ka zauna. Tun ba mu gina Darul Hadisi ba, dattijo ya taso daga nan cikin garin Zaria, dattijo ne ya haife ni, malami ne, limami ne. Ya ce na sha jin kasusuwanka na wa'azozinka, na san cewa baka da son zuciya cikin ku 'yan Izala irin yadda kuke da son zuciya.
Shine na ji cewa kai ma ka ce taron suna ba kyau, ko mecece hujjarka? Shikenan. Sai na ce mishi, ala gafarta malam, tunda na fahimci ga yadda ya zo kuma na fahimci daga inda ya zo. Sai na zaro Lawali da Sani, Jawahirul Iklil. Sai na ce, ala gafata malam, ku kuka karantar da mu a Muktasar, gashi mai Muktasar ya ce wa yukrahu amaluha walimatan, an hana a yi harkar taron suna ko cin abincin ko walimar ko menene a matsayin tara jama'a. Na ce gashi mai Muktasar ya faɗi. Sai na ce gashi mai sharhi mai Sani, ga abin da ya ce. Ya ce ma'anar haka shine ba a tara mutane a gidan, sai dai a dafa abincin a raba wa mutane, ana faɗa musu sunan ɗa. Na ce, ala gafata malam, ka ji hujjar mu. Sai ce wallahi ya gamsu. Shikenan. Malam Ba'are har shago na ya zo ya same ni ina tela da buhunan littattafan shi, yau kusan shekara 20 da wani abu. Yana zuwa ya ce, kai na Albani? Na ce ni ne, algafata malam. Ya ce, to duk kun zama kahirai. Na ce, Allah ga ta malam, ya aka yi haka duk kun zama kahirai? Ya ce, fawailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata. Allah ya ce azaba ta tabbata ga mushrikai saboda ba sa ba da zakka. Ya ce ba kwa wa'azin zakka. Na ce, to insha Allah malam, mun tuba kuma za mu ci gaba da yi. Sai ya ce, to Allah ya muku albarka. Sai ya cire hular shi da rawanin shi, na sa aka damo mishi fura, aka gaso mishi tsire, aka kawo, ya ci, muka tafi. Ya ɗora shi akan mashin, shi kenan. Wallahi abin da muka yi da Malam Ba'are kenan. In ƙarya ne mai yana kabari, Allah ne shaida. So ba matsala ba ce ta kace bari ka je ka yi amfani da wane. Yanzu wannan abin da su Sani Yakubu suka yi mana ya canza mana? Bai canza mana ba. Mutuncinsu ya zube, musamman shi Sani Yakubu da na fi kowa sanin shi a duniya, kamar yadda ya faɗi a kaset ɗin. Sai na gane cewa ya koma ya zama malam da baya ƙauna Allah. Don Malam Sani Yakubu ya karantar da ni ina Barewa Kwaleji, yana daga cikin waɗanda suka ɗora mu akan wannan aƙidar. Amma kuma daga baya ya zo ya zuke saboda me? Yana son ya riƙe shugabanci a ƙungiya. To ku gaya mana, ku faɗa mana, haka ake malanta? Ba haka ake malanta ba. Baya nuna. Shi yasa nake cewa mu yanzu a nan makarantar ga irin fatawar da muka tafi akai, ga irin ra'ayoyinmu, ga irin mazhabin, ga manhajin da muka tafi. Ba ma cewa gwamnati sai ta tursasa wani da ƙarfin tsiya. Dan me? Ba ilimi kenan. Mu muna son ne da ilimi a canza ka, kai da kanka ka gamsu. Yanzu duk wannan zaman da aka yi da wannan rudanin a fada, 'yan bokon cikinsu irin su Salanke, Dr. Bello, duk sai mutuncinsu ya zube. Sai mu gane ashe ba su da ilimin na boko. Inda suna da ilimin na boko, su matsala allurar rigakafi ta dame su. Nan da aka kira farfesoshi aka ce duk mai magana su zo, me yasa Salanke bai zo ba? Sai suka je suka fake bayan mai sarauta, kuma aka ce kar ai magana, amma su kuma suka yi. To kaga wannan sai nuna mana me kenan? Babu adalci, babu harkar ilimi. To shi yasa 'ya'yanku suka fito suka ce to makarantun ma duk a rufe, kafirai suka yi ta auna muku bindiga suna kashe ku. Na rantse da Allah, abin da ya faru a Maiduguri kenan. Ba su Malam Ja'afar sun ce za su karanta, su Albani sun ce za su karanta, su Muhammad bin Usman, dukkan mu uku ɗin nan muna da azuzuwa da muke karantarwa. Muna cewa a karantar da mutane. Malaman nan da sarakunan nan da 'yan siyasa suna ganin in an karantar da mutane akwai matsala. Da mu da su Malam Jafar ɗin da sauransu, yaran suka tsine mana albarka, suka nuna mu kanmu ba su son karatun, don haka a bar su. Yadda suke harbin sarakunan haka suke harbin mu. Suka ce to duk a bar karatun ma, a koma gaba ɗaya a ci uban kowa. Wallahi ni'ima ce da Allah ya kawo muku. Mu za mu tara matasa mu ce musu a yi karatu. Ran da duk aka rasa wannan ni'imar, ko matasan bindiga za su ɗauka. Mu ma muka ce musu ba kyau, su harbe mu. To kuma yadda kuke tunani wai a ci gaba da karatu amma a zauna yadda ake, wallahi ƙarya kuke. Wallahi ba zai yiwu a ci gaba da karatu. Kai yanzu a sanya wannan kafcecen littafi mujalladi 16 kuma ana karatu, ka ce wai har yanzu a zauna yadda ake? Ba zai yiwu ba.
Jama'a, ko jarida ce mutane ke zaune suna hira aka kawo aka canza, tana canza hira wurin ko ba ta canza?